Daga cikin waɗannan bayin Allah da tarihi ba zai manta da su ba, akwai Shehu Muhammad Almaki, akwai Shehu Abdullahi Suka, Shehu Muhammad Al'alam, Shehu Muhammad Sarga, Shehu Abubakar Mijin Yawa, malaman Madabo, da maulanmu Sahibul Waqti Shehu Ibrahim Inyass, wanda zuwansa ta hannun Sarki Alhaji, Allah ya ji kansu da rahama, ya yi matuƙar ƙara wa bishiyar tagomashi da bunƙasa wajen ƙara haɗa kan al'ummar musulmi a cikin wannan inuwa. Har ma ɗaya daga cikin muridai, Malam Balaraba Jega, ya yabi bishiyar da cewa inuwar ta lulluɓe hantsi kowane guri, kowa yana ciki ko da bai sani ba shiya. Koginta ya ambulo daga ƙarƙashin ƙasa duka.
Ya mamaye ko
Ya mamaye ko ana
baya nufin ya tsaya.
Yau ko ana sai ruwan daɗi suke da gudu. Salka ta huta bale tulu
Rijiya.
Mai so ya ɗiba ya sha duka ba tsari da hanya. Amma sadakinsa imani da bin shirya. Muna so a gaban mu daɗa yi wa Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa sallallahu alaihi wa sallam godiya da alƙawarin cewa za mu yi amfani da duk wata falala da Allah ya yi mana ko wata dama da ya ba mu ta kowace fuska wajen kulawa da wannan hidima mai maɗaukakiyar da daraja da alkhairin duniya da lahira, ta yadda cikin yardar Allah za mu samu falalar gadawa bayan mu ita, kamar yadda mu ma magabatanmu suka gabatar, suka gadar mana.
masoyi
Muna umartar al'umma mu daɗa dagewa bisa karatu da kulawa da hukunce-hukuncen Alƙur'ani da sunnar ma'aiki manzan Allah da bin shari'a sau da ƙafa, kamar yadda shehunanmu suka nusashe mu. Mu ci gaba da haɗa kai, taimakekeniya da son juna bisa dandamalin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. A yi wa shugabannin biyayya da yi musu addu'ar samun sauke nauyin da Allah ya ɗora musu ya ba mu amana, da kuma yi wa ƙasarmu da ma sauran ƙasashen duniya addu'ar Allah ya daɗa sauƙaƙa mana ya kuma yaye mana duk wata annoba da kakanikayi da suke fuskantar mu, musamman cutar corona, ambaliyar ruwa, cuce-cuce, rashe-rashen rayuwa. Tsadar rayuwa da sauran makamantansu. A daɗa ƙoƙarin yin addu'o'in samun ci gaba da zaman lafiya tsakanin musulmi da ma waɗanda ba musulmi ba. Su kuma shugabanni muna kira gare su su yi ƙoƙarin duk abin da za su iya wajen gabatar da tsare-tsare da ƙudurce-ƙudurce da kuma aiwatar da su cikin dukkan abubuwan da za su sauƙaƙa wa al'umma yanayi na harkokin rayuwarsu ta yau da kullum. A ƙarshe, muna daɗa taya juna alhini da ta'aziyyar ɗaukacin waɗanda muka rasa.
Iyaye, malama da shugabanni, ‘ya'ya da masoya da sauran al'ummarsu. Ta'aziyarmu ta musamman ga Halifa Shehu Mahi Inyass da iyalai, muridai da masoya Maulana Sahibul Waqt, bisa babban rashi da muka yi na shugabanmu Halifa Sheikh Tijjani Inyass da babban 'yarsa Sayyida Fatima da ƙaninsa Sayyidi Muktar da kuma uwar gidansa. Allah ya ji kansu, ya ba mu kyakkyawan guzurin tarar da su. Allah ya jaddada musu rahama. Waɗanda muka rasa a nan gida kuma da suka bauta wa addininmu da wannan ɗariƙa tamu tun ba mu zama mutane ba, amma kamar su Malam Muhammad Sarga, Malam Abubakar Mijin Yawa, Malam Shehu Mai Hula, Malam Sani Kafinga, Malam Tijjani Usman Zangon Bare Bari, Malam Atiku, Malam Muhammadu Dangoko, Khalifa Sheikh Siyaka Rabiu, Malam Gwani Tahir, Alhaji Uba Ringim, Alhaji Ubawa da sauransu. Muna addu'ar Allah ya jaddada musu rahama, ya sa suna tare da manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Waɗanda suka rage a raye kamar su Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Malam Kabiru Sarga, Malam Faruk Sani Kafinga, Malam Sani Shehu Mai Hula, Allah ya ja mana da rayuwarsu.
Amin.
Muna ƙara jin addu'ar samun lafiya ga Halifa Malam Kabiru Sarga da Halifa Faruk Sani Kafinga.
Amin.
Muna godiya ta musamman ga Majalisar Shura da dukkan 'yan kwamiti da suka taimaka tun farkon shirin wannan taro ya zuwa yau da Ubangiji ya ara mana lokaci. Muna godewa gwamna da gwamnatinsa da irin gudunmawar da suka bayar a wannan tsari da Ubangiji ya nufe mu da yau. Dukan al'umma, musamman manyan malaman da suka halarci wannan taro, Allah ya ba su ladan da ya alkawari zai ba wa waɗanda masu wannan irin aiki. Na godiya, Allah ya taimaka, Allah ya maimaita mana, Allah ya saka muku da alkhairi, ya mai da kowa gidansa lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya yi wa shugabanninmu jagora bisa madaidaiciyar hanya, ya tsare mana mutuncinmu da addininmu. Shugabanninmu da malamanmu da iyayenmu da suka koma ga Ubangiji, Allah ya jaddada musu rahama, Allah ya ba mu albarkacinsu. Idan wa'adin ya yi, Allah ya sa mu cika da imani. Assalamu alaikum.
Allah ya taimaki sarki. Allah ya ja da mai martaba. Jama'a.